Godiya ta tabbata ga Allah, majibincin lamarin bayi salihai, Allah ka samu na cikinsu. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga farin jakada Annabi Muhammad, babba ɗan Abdullahi, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, da sahabbansa dakka gwaraza kirkaka daɗaɗa masu tsada, da iyalan gidansa tsaftatattu masu nagartan imani da biyayya, da mu gaba ɗaya da rahamar Ubangiji da kyautarsa ba don mun cancanta ba har tashin kiyama. Allahumma amin. Ya ku bayin Allah, magana ta a wannan lokaci a birbishin mimbari magana ce da take ishara zuwa ga ɗaya daga cikin ibadoji masu matuƙar muhimmanci, wanda wannan ibada gwargwadon rayuwar ɗan adam gwargwadon shekarunta a ban ƙasa. Ina nufin aure kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala, a ɗan matsayin misali, idan ka ɗauki Suratun Rum, sura ta 30 daidai, aya ta 21, Allah ta'ala ya ce yana daga cikin ayoyin shi ya halitto matayenku daga jikinku don ku samu natsuwa zuwa gare su. Ya sanya soyayya mai zurfi, ita ce mawadda, ta fi mahabba zurfi da ƙarfi. Ya sanya mawadda tsakaninku, lallai cikin haka akwai ayoyi ga masu tunani. Tunani kansa wani janibi ne da ke mutunta ɗan adam, da ke ƙara fito da shakhsiyarsa, da ke girmama shi. Wanda baya fikira, baya tuntuni, baya ainihin tadabburi game da Ƙur'ani, to ya bar wani ɓangare mai matuƙar girma na rayuwarsa, ya bar janibi muhimmi. Domin Allah ce: "Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati wa liyatadhakkaru ulul albab." Can cikin Suratu Dawud ko Sad, aya 29. Saboda haka yana daga cikin ayoyin Ubangiji ya halitto matayenku daga jikinku don ku samu natsuwa zuwa gare su. Ashe hikimar aure a samu natsuwa da zama tare da zurriya tayyiba, saliha, taqiyya, khashi'a, abida, mu'mina, mukhbita. Ba a yi a warware ba, ba a yi a rabu ba. Girma da arziki ne ya haɗa, a tafi akan girma da arziki, a yi fata sai dai mutuka raba, sai dai abin da zai faru ba a hannunka kuma yake ba. Wannan kenan. Idan ka karanta ainihin sura ta 4, aya ta farko, Suratun Nisa, Allah ta'ala ya ce, ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangiji da ya halitto ku daga rai guda ɗaya. Daga wannan rai ya halitto matarsa. Ya salam, ashe tun farkon rayuwar da aure ma aka fara. To ba ma wannan ba, kai ka san ɗan uwa ya auri ‘yar uwarsa haramun ne. Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum, ashahid akhawatukum. To amma yaya aka yi a farkon rayuwa ‘ya'yan Annabi Adam wa ya auri ƙanwa? Muhimmancin aure ne a wannan lokacin, haka dokar take, saboda a samu a yaɗo. Allah na da iko yayi ba haka ɗin ba, amma haka ya shar'anta dan ya nuna maka ana iya samun nasahu. Haka ‘yan uwan suka auri juna, Qabil da Labuda Layutha. Daga baya Allah ce to an ɗage wannan dokar, haramun ne ila qiyamis sa'a, ba zai yanzu ba. Amma farko ya kasance. Kalli Qur'ani da kyau. Hikimar ita ce saboda samar da aure, zuriya ta ɗore, sannan kuma a samar da hukuncin annasahu, ma nansakh min ayatin aw nunsiha nati bi khair minha aw mithliha. Can cikin Bakara aya 106, duk abin da muka shafe za mu kawo kamar shi. Wannan na nuna maka muhimmancin aure ne. Daɗin daɗawa, a cikin Suratu Yasin, aya mai lamba 36, Allah ya ce, tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya halicci aure dukkaninsa, al'azwaj kullaha, dukkanin dangi na aure Allah ya halicce shi daga karan kanku, daga abin da baku sani ba. Kullum muna mai ta wannan.
A wannan majalisi mai albarka, idan ka ɗauki ƙoshi, akwai yunwa, aure ne. Komai Allah ya bibiyu. In yi haske sai ya duhu, aure ne. Idan ya kauri sai ya rama, in ya ilimi sai ya jahilci, in ya hankali sai hauka, Allah ya kiyaye. Aure ne. Da ya sama sai ya ƙasa, aure ne. Har suna cewa sama ita ce kamar namiji, dan sama kan ba da ruwa, ƙasa ta kwankwada, ta laƙume ruwan, kuma ta kumbura da shuka. Yanda miji shi ma ke ba da ruwan shiga matarsa lokacin kwanciyarsu. Allahu akbar! Matar ta karɓi ruwan, cikin ta ya kumbura ita ma da shuka. Jalla jalaluhu. Suka ce ta wannan fuskan ne aka daidaita mu da almamlakatun nabatiya, the vegetable kingdom. Dan ya ce wallahu ambatakum min al-ard nabata. Allah shine ambatakum, daga ambata yumbitu imbata, ya tsirar da ku da ƙasa tsirarwa. Kenan kaga aure ne. Yana daga cikin hikimar aure, Allah ya faɗa a cikin sura mai lamba 51, Az-Zariyat, aya 49, ya ce komai da ka sani mun yi bibbiyu, da fata za ku yi hankali. Ya sake faɗin irin wannan a sura mai lamba 78, Suratu Naba, aya ta 8, wa khalaqnakum azwaja. Haka za ka ji nan da yawa. Sannan cikin Sunan Abi Dawud, Kitabun Nikah, hadisi mai lamba 2050. Haka Nasa'i ya ruwaito, manzal sassa yana cewa ku auri mata masu nuna soyayya, masu yawan haihuwa, don zan yi alfahari da yawan ku in kiyama ta tsaya, a ce jama'a ta fita kowa yawa. Ashe wanda ke cewa a dakatar da aure, in an yi mato a dakatar da haihuwa, saboda haihuwa na kawo ƙarancin abinci, muka ce kai ke yin abincin, ya kai karan bana, ya mai ganganci, mai ma'alla shi shige cikin mulkinsa. Da tsabar hankali ke ba da abinci, da dabbobi sun halaka. Ya ce falau kanatil arzaku ta'ti alal hija halakna idan min jahlihin albahaimu. Da tsabar hankali ke ba da girki, da dabbobi sun halaka. Amma za ka iske wata dabba ta fi kama dabarar tara abinci. Je ka kalli tururuwa da irin su gwano da lokacin da Allah ta'ala ya ajiye musu. ‘Yan uwa masu albarka, waɗannan soshi suna magana kan aure ne. Hadisin Abdullahi dan Mas'ud cikin Bukhari har da Muslim, cikin abin da nake tunawa, annabi na cewa ya ku taron matasa, wanda ya samu ikon aure yayi, saboda aure kan kare masa ido gabarin kallon haram, yakan tsare masa farji gabarin zuwa inda bai kamata ya je ba. Abu Dhar al-Qalamuni a littafinsa mai suna Fafirru ila Allah yake cewa idan mutum ya yi aure, sai shaidan ya dinga kururuwa yana cewa lallai wannan mutumin ya sanya hijabi tsakaninsa da ni, don ya riga ya aure, ya nema makansa kariya da shamaki gabarin zugi da zan masa. ‘Yan uwa masu albarka, saboda muhimmancin aure, in ka je duniyar dabbobi akwai aure. Aure ne, domin inda rago akwai tinkiya, aure ne. Dan ya ce tsarki ya tabbata ga Allah da ya halicci aure dukkaninsa. Hatta duniyar ilimin geology, al'ulumul geologiya, idan kana da dutse da suke kira metamorphic, akwai sedimentary, akwai abin da suke kira igneous rock. Suka ce aure ne. Idan ka ɗauko atom, kututi kututi kututi, zarra, sun ce atom shine mafi ƙarancin abin da ke bayan ƙasa. Wa ya gaya muku? Ya tabbata atom ana iya faskare shi zuwa ga electron da proton da neutron. Shi ma aure ne, don sun ce proton namiji ne, electron mace ce, neutron neutral, baya can baya nan. Jalla jalaluhu, hadha khalqullah. Idan ka shiga duniyar teku akwai aure, domin akwai ruwan daɗi, akwai ruwan gishiri. Allah ta'ala ya faɗa wa huwa alladhi maraja al-bahrain hadha 'adhbun furatun wa hadha milhun ujaj waja'ala bainahuma barzakhan wa hijran mahjura. Aya mai lamba 53 kenan, Suratul Furqan, sura 25. Aure ne. Idan ka ɗauko hatta dabino, akwai mai aure, akwai mara aure. Ai kun san kilili a duniyar Bahaushe. Imamul Bukhari na da kitabu Ta'abirun Nakhal, ai aure ne.
Hadda masara mai aure da mara aure. Hatta duniyar macizai akwai aure, akwai namiji, akwai mace. In ka shiga duniyar zuma, akwai jagora oga, akwai matar, suna kinta da Queen Oni, ita ce ainihin wato matar. An gane ko kuma bee, honey bee, ƙudan zuma. Duniyar teku akwai aure in ka kalli kifaye. Haka in ka shiga duniyar albarari, zaki zaka ce da zakanya. In ka dawo dawakai, ai kana da ingarma ko akawali ko hurde. Namiji ne mai harbin iska saboda ya ƙoshi. Matarsa a Hausa sunanta godiya, aure ne. Ai kana da raƙumi, namiji wanda ake kira amale, matarsa kuskure ne ka ce raƙuma, sai dai ka ce taguwa. Aure ne. Wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn la'allakum tadhakkarun. To ashe wannan ba lamarin wasa ba ne. La ilaha illallah. To amma abun bakin ciki, abun haushi, nama na jan kare, madadin kare ya ja nama. Ana samun matsaloli da ke kawo ma aure tarnaki. Ina da sunan har guda ɗaiɗai har 32, amma lokaci babu dama na karanto su gaba ɗaya. Amma abin da ba a samu duka ba, to ba a rasa ko duka ba. Daga cikin matsalolin aure a iya bincikenmu akwai mummunan niyya. An yi ne kawai saboda burgewa, saboda na isa ne. Eh, ya isa ne. Ko bari na ƙaro na ɓata mata rai. To ai niyya ta lalace ai. To Allah ba zai baka nasara ba inda mummunan niyya. Allah kar ka samu zan haka. Na biyu, akwai mugun zaɓi. Tilastawa, dole ga wanda muke so. Ko ki aura ko ki san da zaki. Ya ku iyaye, ya ma'ashar al'aba, ya auliya al'umur, ku daina wannan. Kai kuma da za ka yi aure, duk gidan da aka ce da kai, ka je za mu baka ita, ko ta ƙi ko ta so, ka ce a'a, ban yadda ba. Mama da baba ta dai so ɗin. In kuka ce to shi kenan ka ba da kuɗi, za ka sha mamaki. Kar ka yadda. A cikin Tirmidhi, yarinya ta kai ƙaran iyayenta gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce, "Ya manzon Allah, an tilasta ni." Annabi ya ce, "Na bar lamarin a hannunki, in kina so a ɓata." Ta ce, "La ya Rasulullah, dama dan iyaye su san cewa ba su da haƙƙin tilasta mu, amma na yadda." To ina ne kuka samu damar dole ne sai ki aure shi? Na karanta labarin wani miji da ya aure yarinya, aka yi mata cushe ɗin shi, ya cushe mana to. Da kuka aka ba shi ita, kuma suka haihu shekaru aru aru. Shi yana ganin magana ta mutu, ashe bata mutu ba. Suna zaune an yi girki ana ra, sai ya ɗauki jaririnsu ya ce, "Allah sarki wance, da kina ƙina. Yanzu kalli ga sha da 'ya'ya." Ta ce, "Allah sarki, in ga yaron." Da ta karɓa ta tashi a rijiya. Ta ce, "Ka ɗauka na manta ne? Har yanzu ban gushe ba ina ƙinka. Takama ka ɗako, ga shi nan a rijiya." Haka kalam. Ka kiyayi ƙiyayya. In aka ce ba a son ka, ka haƙura bawan Allah, ga sunan da yawa. To dole ne? Ko ka je neman aure ka ce kina so na, ta ce to mutum na ƙin mutum ne, kar ka yadda mutum na ƙin mutum mana. Wannan zancen banza ne. Matsala ce ya kamata a kiyaye. A nisanci tilasta ma yara. Mafi munin tilastawa ma ka tilasta ma ɗa namiji. Sai tafi ya barka, ya tafi inu gaba ka daniya za ka da ita misali. Ai mace ce take da yiwuwar ma a ce ba inda za ki je. Ɗa namiji in ya kama ya tafi yawo, ya za ka da matar? Da Allah a dawo da hankali jika. Wani lokaci abin haushi, abin da aka karɓa na kwaɗayi ne ke sa dole sai an aurar. Tun da ya bayar, kuma sun ce in baki ya ci, ido ji kunya. To ina nufin wannan a matsayin matsala ce ta biyu. Na gaya muku 32, saura 30 kenan, ba za su samu shigewa gaba ɗaya ba. Daga cikin matsalar akwai ƙarancin dattako daga wasu iyayen. Me nake nufi a nan? Sai ka iske wato uwa Saboda saɓani tsakanta da matar ɗan, ta ce to ka sake ta, ba na son ganin ta kawai. In baka sake ta ba har sukan ce shine rashin dattako ɗin, nono na da ka sha to Allah ya isa. Wannan wace magana ce wannan? Wannan ƙauyanci da kidahumanci ne a duniyar dattako, ba daidai ba ne. Ko wani lokaci iyaye su nuna sun isa, suna da kuɗi, su aika a ɗauko yarinyar, ubanta zai kai ta ainihin Dubai a je yawo, ya yanka mata visa, shi mijin yana zaune galli ga horo, a tafi a bar shi bayan da ya iya. To kada kuɗin da Allah ya baka ya sa ka mai da shi hanyar cin mutuncin aure a irin wannan yanayi din. Domin lokacin da ta bar gidanka baka da iko a kanta. Ba ma musu kai ne ubanta, ke ce uwa, amma yanzu matar wani ce. Yanda ke ma mama a gidan iyayenki kike, kika zama matar wani. Kar ku shigo na da ba taku ba. Allah baya son haka. Allah ka gyara halayenmu. Daga cikin waɗannan matsaloli akwai bambancin ƙabila. Ai ba ɗan ƙabilanmu ba ne. Ka ji Bahaushe na cewa ai ƙabila ne, to kai waye kai? Akan ce ƙabilatu Hausa, me ma'anan ƙabila wai? Ƙabilanci ya daɗe yana cutar da rayuwar aure, kuma wallahi kidahumanci ne da bai kamata ba. Mu ba ruwanmu da ƙabilarka. Abinda muka damu imaninka da musuluncinka da taƙawarka. Eh wallah, yau in ƙabila ne, Abu Lahabin ɗan wuta ne, kuma Baƙuraishe dangin manzon Allah ne. Salmanul Farisi ba Balarabe ba ne, ɗan aljanna ne. Sayyidina Bilal baƙar fata ne irinmu, amma ɗan aljanna ne. Za ka ce da shi Allah ya da shi, amma ka ce Allah ya da Abu Lahabin? Ai sai tabbat yada. To kenan kaga misali, maganar ƙabilanci sakarci ne. Ya kamata mu girmi irin wannan wasa ɗin. Idan ka zo mana da addini da taqwa, khalas magana, sai dai sai mun yi bincike a kanka, sai mun tace mun darje. Ana gobe za a ɗaura aure, muka fahimci sofa ne, wallahi sai mun rusa auren. In muka fahimci akwai matsala da mu yadda ba, sai mun kawo da abin misali. Allah ka samu dace. Daga cikin matsaloli da ke cutar da aure akwai gulmawiya. Wasu mata ne tsofaffi masu yin gida gida gida, ke tun da kika zo gidan nan atamfa nawa ya miki, me yake baki duk sati? Su muke kira gulmawiya, masu sha'anin tsiya. Ka iske su ɓata aure. Ke me na ki na maganar nawa ya bayar misali? Na ɗauka abin da ya kamata shine a yi auren ta zo, ba Allah ya rufa asiri ba. Ku yi musu addu'a mana. In ba shi da ko kobo, mai yiwuwa gobe Allah ba shi kobo ɗin. In dan kuɗi ne, gobe Allah na iya talauta shi. Waɗannan tsofaffi, ku ji tsoron Allah, saboda kuna haifar da sharri. Allah ya kiyaye. Matsala aure ta shida a cikin wannan ujala, tasirin boko. Dole sai an yi aiki ko sai an yi karatu. Ba karatun muke inkari ba, ai karatu dole ne, awwalu ma yajibu ne. Amma nau'iyar karatun, har ma ya tabbata in ka auri mace ta ce to sharaɗi ka banni in yi karatu, in yi digiri, in yi masters, in yi PhD, in yi kaza kaza, in ka yadda to fa sai ka cika sharaɗin. Don ya tabbata a ruwaya, mafi cancantar alkawarin da za a cika wanda ka ɗauka wa mace ka halatta tsiraicinta. Haka ya tabbata, na ba ku ma'anar ne a Hausa. Saboda dole ne. Ko aure kai ta ce to sharaɗi ka yi min gida daban, in ka yadda to wallahi sai ka cika. Sai dai in za ka canza ka je ka to da Allah ki haƙuri, abin ba zai yi ba. Ana samun wannan inda mushkilar ke faruwa, waɗanda muke the working class, za ta je aiki ta bar gida da sassafe, ba ta yi wa miji abinci ba, ‘ya'ya ba ta yi musu ba. Abubuwa biyu ke nemanta, ofis na nemanta, ofishin gida na nemanta. Sai ta fifita ofishin wajen neman abinci daga ofishin da ke da asali. Wannan mun hango shi a matsayin ɗaya daga cikin mushkila irin ta aure. Ko ta dawo a gajiye tikis likis ba abinci, ta ce mai gida na gaji ka ƙyale ni. Nan ma yana haifar da matsala. To maganin wannan, da mata da miji a zauna a tattauna a ga mecece mafita, saboda ainihin abin ya kai ga inda ake buƙata. Allah ya samu dace.
Matsala ta gaba, wato ainihin miyagun al'adu da irin su tsarin zama tsakanin kafirai. A yi aure a ce za a al'adu wanda suke baki, wasu ma 'yan gida ne aka ƙirƙiro su, ranar ƙauyawa, ranar Fulani, ranar kaza kaza kaza. Waɗannan ta ina suke zama matsala? Eh, domin abu ne da aka ɗauko aka cuso mana su. To sai Allah ya janye albarka cikin tafiyar misali. An gane? Sai ga ana shiga wai irin na Fulani wani lokaci, ka iska yarinya kirjinta kusan a fili, wai an ɗauka shigar Fulani kenan, za ta ɗauki kaya hamata a fili. Iya, wannan wani irin maguzanci da ci baya ne wannan. Ba daidai ba ne. Ko ka iske mutum ya je ɗinka wa matarsa riga irin ta coci, wacce suke kira wedding gown. Wannan asali daga coci ne. Ka ga riga farasal kamar aljana tana tafiya. Babu addini. Ko ka iske ya ɗauko al'adar sa mata zobe. Ka karanta Adabu Zana Shekul Albani, ya yi bayani daki-daki, yake cewa an ba shi labari asali wannan zoben daga coci ne. Kuma haka ne, mun bincika. Domin shi angon zai sa zoben a wannan hannu, sannan ya sa a wannan, ya sa, sannan sai ya dawo da shi wannan yatsa mai biye ma yatsan ƙurya. Kuma kafin su sa sai sun yi shirka. Abinda suke faɗa, astaghfirullah, sai sun ce "In the name of the Father, the Son and the Holy Ghost", da sunan ɗa, uba, ruhi mai tsarki. Uku kenan. Kuma Allah ce wala taqulu thalatha intahu khairan lakum. Sai ka je ka ɗauko wannan ka bar sunar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ƴan uwa musulmi, mu kiyaye, Allah ka tsare mu. Matsalar aure ta gaba a gurguje, matsalar rashin haihuwa. Wasu suka mai da wannan wani dalili na aure ya wargaje lalace. Shin wa ke ba da haihuwa ne? Lillahi mulku samawati wal ard, yakhluqu ma yasha, yahabu liman yasha, liman yasha, liman yasha inathan, wa yahabu liman yasha adh-dhukur aw yuzawwijuhum dhukran wa inatha wa yaj'alu man yasha aqiman innahu alimun qadir. Suratu Shura, sura mai lamba 42. Allah yana baiwar ‘ya'ya mata ga wanda yake so. Suka ce kamar yadda ya yi ma Annabi Lutu baiwan ‘ya'ya mata, ba shi da ɗa mace ko ɗaya, Annabi Lutu. Na biyu, yana baiwar ‘ya'ya maza ga wanda yake so, maza zalla. Suka ce kamar yadda ba annabin Allah Ibrahim, ba shi da ‘ya mace ɗaya. Kuma in ya ga dama sai ya gauraya ma wanda yake so. Suka ce kamar da ya ba shugaban halitta Annabi Muhammadu. Don ka samu abin koyi. Wanda ya ga dama kuma sai ɗoɗaɗe shi. Ya zama an ɗoɗaɗe shi babu haihuwar. Ya mai da shi bakarari kamar da annabin Allah Yahaya yake. So ba wani abu da zai faru da baka da magabaci da ya wuce. To menene na rigima ne? An je gun ainihin gynecologist, an je kaza kaza, an je kaga. Ta yiwu kila lokacin samun ne bai yi ba tukun. Mecece na rigima? Sau nawa mutum zai aure ya ce shekara 30 su rabu da matar, ya auro kuma Allah ya bashi? Sau nawa aka yi wannan misali? To wasu kan mai da wannan dalili na rikicewar aure har a koma ana ta hayaniya wanda bai kamata ba, kamar bawa shi ke ba kan shi. Har wasu ma kan fita daga hanya su je suna wani abu da ake kira shi IVF. Binciken malaman fiqh, almajami'ul fiqh, sun ce haramun ne IVF. Menene IVF? In vitro fertilization. Ka iske aje a ɗauko maniyin wani mutum a ɗura a cikin wani tantani, a ɗauka a sa a cikin mahaifar matan mutum, wanda maniyin shi wannan mutumin ajnabi ne, maniyin shiga mahaifar ta zina ne, dan ba a yi aure ba. Inda nashi ne aka ɗauka aka yi hikima irin ta likita, sai ka ce wani abu ne daban. Wannan daban ne. Haka muka fahimci abin da suke kira IVF, kuma yana nan suna yi ma aktharahu. Ƴan uwa, wannan kaɗan ne cikin matsalolin aure da wato sukan jawo ma aure cikas. Daga cikin suna nan da yawa, na ga muku 32 ne, amma la'alla mu tsaya haka. Sai tsokaci na. Daga cikin tsokacin da nake da shi a yau, matsalar cin amana, kuma amanar cinta zan dubi janibi kusan ɗaya ne. Harkokin sai da motoci a yau, cin amana na da yawa a wurin. Ku lura, ba su kaɗai ba, amma abu ne shahararre. In ka je ka sai mota misali ko a Cotonou, don ya san wurin, Ko Lome. Sace da ke Alhaji, akwai rediyo ko za ka saya? Akwai Indomie, sunan shi kenan, ko za ka saya? Menene Indomie? Wata na'ura ce cikin salansa da ke sarrafa sautin mota, ba za ka ji hana da ƙara ba, kuma tana taimakawa wajen dakatar da shan mai, kuma tana da tsada. Da yawa daga can inda aka sayar da mota, kafin ta zo hannunka suke cirewa. Bawan Allah, abin nan ba naka ba ne, kuma ku tara ka ga rediyoyi jingin a sayar. Sata ka yi, ba naka ba ne. Sannan ka zagi shugabanni suna sata, kai me kai ana misali? Kowa da laifin shi, ina da nawa, kai ma da naka. Walaysa akhur razanati man tajafa, walakin man tashammara lil falahi. Tu'aliju bitatabbubi kulla da'in, wa laysa lida'i dhanbika min ilaji siwa tadra ila ar-rahmani mahdan bi niyyati khaifin wa yaqin raji. Na'am, ya ce bi tuli tahajjudin litilabi afwin bilailin muzlimin wasatri daji, la'allaka an takuna gadan hadiyan bi bulgati faizin wa sururi na ji. Yace kakan je gun likita neman magani, amma ka mance kana da cuta da ya kamata ka magance kanka. Allahu akbar. Wannan cin amana yana nan ya yadu. Da suna da iko ma mota su cire ainihin inji da sun cire. Sun san in sun cire ai babu ciniki to. Amma wa ya sani ko ma za a cire a baka na bogi. Cin amana. Wannan ba ku misali ne, kana iya buga misalai da yawa da walaik. Ga sunan da yawa, ga sunan. Hatta waya yau sai an yi cire-cire. To wai mai dalili ne? Muna tsammani mu ga daidai, gashi duk muna da matsala da matsala tare da mu. Na'ibu zamanana wal aibu fina, wa ma li zamanina aibun siwana, wa laysa adh-dhi'bu ya'kulu lahma dhi'bin wa ya'kulu ba'duna ba'dan iyana. Yace kullum muna zagin zamanin mu, muna ce zamani ya lalace, mu ne muka lalace. Astaghfirullah. Yace ka taɓa ganin kura ko kerkeci ya ci ɗan uwansa? Amma wa ya'kulu ba'duna ba'dan iyana, sashin muna cin naman sashi a fili ƙarara. Allahul musta'an wa alaihi tukulan, wala hawla wala quwwata illa billah. اللهم أعز الإسلام والمسلمين.
آمين.
وأذل الشرك والمشركين.
آمين.
ودمر أعداء الدين.
آمين.
اللهم ردنا إليك ردا جميلا.
آمين.
اللهم ردنا إليك ردا جميلا.
آمين.
اللهم ردنا إليك ردا جميلا.
آمين.
اللهم آت نفوسنا تقواها.
آمين.
وزكها أنت يا رب العالمين. Allah ka ba mu zama lafiya da kwanciyar hankali. Ka ɗaukaka mu da imani ya Allah. Ka kawar da sharri gaban rayuwar ya Allah. Ka cire mana talauci duniya da lahira. In ajali ya zo ka samu cika da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Mu kasance cikin waɗanda za a yi maraba da su lokacin mutuwarmu. Waɗanda za a kore mu ya Ubangiji daga fada ka ya Allah. Waɗanda ba su da lafiya Allah ka tada kafaɗinsu.
Amin.
Fitintunu da ke addabanmu ya Allah ga mu gare ka, muna kuka ka yaye mana. Ƙarfin ya ƙare Allah, dabarar ta ƙare, hikimar babu ita, makami bai komai ba. Kuna da labari satin da ya wuce abin da hanyar Abuja zuwa Kaduna. Me ke faruwa ne? La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Sallu wa sallimu ala Muhammad wa sallam wa aqimus salat.